To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Yanzu irin wannan abun da me ya kama, yanzu ku duba waɗannan yaran kusan guda 10 da waɗannan 'yan biyu ɗin na nuna muku. Wata mata ce ta je haihuwa a wata asibiti don rashin tausayi, don saboda ba su da kuɗi, wai likita wanda ake zargi likitan ƙarya ne ya bar mata sauran mahaifa a cikin cikinta. Yanzu wannan cikin da kuka gani ya kumbura har ta mutu inda ya bar mata mahaifa saboda rashin kuɗi. Wannan irin masifa da me ta yi kama. Yanzu ku duba waɗannan 'ya'yan, ku duba waɗannan 'yan biyun, ku duba yadda cikinta ya kumbura saboda ba kuɗi, kuma aka bar mata wannan abun har ta rasa ranta. Yanzu wa zai rena mata waɗannan 'ya'yan? To wasu daga cikin 'yan uwanta mun zanta da su, sun fara yi mana bayanin akan da abin da suka sani akan wannan 'yar uwa tasu.
Wallahi ta zo haihuwar yara ne guda biyu, aka kai ta Azahar. To dai aka dai samu dai matsala, ana so dan a dan taimaka mata dai, muka yi muka dai dan taimaka mata, aka ce sai an kawo kayan aikin haihuwar mutum biyu, muka bashi dai na mutum ɗaya. To da mahaifa ɗaya ta fito, na ɗaya bata fito ba. To na ɗayan dai haka sai aka ta samu matsala a ciki, ta ɗan faffashe. To da ta fashe kuma aka ce to ya taimaka ya kwashe mata, sai ya ce ai ta ki tsayawa ne balle ya kwashe mata. Aka ce to ai in dai har aikin ka ne, ko ta ki tsayawa zaka iya ɗaɗɗaure ta ko kai mata allura. Sai ya ce shi fa sai an aje mai wannan kuɗin sannan ya taɓa ta.
Nawa ke?
Kamar 30,000 ne ya ce a bashi, zai sai waye, zai sai wane ne. Sai aka ce to akwai wanda za su kawo jinin, sai a bashi ko da 15,000. Sai ya ce to shi dai kawai tunda ta ce a sallame ta, bata da maganin da za ta bata da kuɗin jini, to bari a sallame ta. Aka rubuta mata sallama. Shi abu wannan mahaifan bai ban mata, bai kwashe shi duka ba, akwai ɗan saura a ciki. To bayan kwana 5 da haihuwan, kullum ciki na ciwo. Aka je aka yi mata hoto, sai ya ce ai dama ya san za a dawo tunda ta ki yadda. Aka ce to me yasa tunda ka san za a yi abin nan ba sai kai ba, ko da riƙe ta ne in bata biya ba sai a biya. Sai ya ce a ina mijinta? Mijin an buga an buga babu, dama mu ne ma kaɗan haɗa aka ɗan samu abin da aka samu aka ba da wannan kuɗin. To da aka kira shi, da aka maida ita jiya kenan, bayan cikinta yana ta ciwo shekaran jiya kai. Aka kira shi, aka kira shi a waya, aka gaya mai mai matsala, irin matsalar, sai ya ce ga yanan zuwa. Har ta kwana aka je aka samu wanda za a ba jinin. Yan uwan da suka zo suka samu jini aka sa mata jinin, amma shi bai zo ba. Abokanan aikin shi ne da irin yaran aikin suka sa mata jinin. To har safiya har muka je muka ci he cikin na ta hawa, cikin na ta hawa, tana ta salati. Da aka yi mai waya sai ya zo cewa tunda mun zo mun yi rashin mutunci, an zo an yi rashin mutunci, shi zai ma rubuta takardar sallama. A cikin dai yan uwanmu da wasu suka je suka irin dan roƙon shi haka, ya ce to shi sai aje wannan fa 30,000 ɗin. Aka ce to ai ga jini wata ya ta ba da jiya, wani kuma ga yau ya zo, ai bai fi 15,000 za a bashi ba. Ya ce shi 30,000 za a aje mai a bashi. To shi kenan ana nan ana nan dai sai aka dai dan roƙe shi, sai ya ce to a je a siyo leda. Kaman asibiti irin wani a cewa asibiti baka da ledan da za a kwanta mai haihuwa ta yi wanda za a tara jini. Muka je muka siyo ledar siga 150, bayaran da za a rubuta sunanta ma muka ba da kuɗi muka siya. Ya ce ba bayaro, muka je muka siya bayar da za a rubuta sunanta. To daga nan dai ni lokacin na bar yarinya a gida, sai na bar su a nan. To zuwa can kuma uwata ta kira ni take ce mu wai ya ma rubuta musu takardar transfer wasu tafi asibitin Dutse. To kaga tunda su asibitin Dutse ba da su aka fara ba, ai kaga ba za su ansa ba, su ba su da laifi. To amma dai ko likitan ne jiya da yake ba aiki ba wani abu, sai dai suka ce kuma su ba su ƙara tura su can asibitin Nasiyon. Daga Nasiyon kuma aka ce su dawo asibitin Mu'awiya. To shi Mu'awiya da aka gaya mai dai sai imani ya anshe ta. To daga nan to ya sa hannu dai an yi komai da komai, shine Allah dai ya ikon shi, jinin sai ya balle ya buɗe mata.
Kamar wane tsawon lokaci ɓallin mahaifa ya ɗauka a cikin cikinta?
Kwana 5 a shekaran jiya, jiya 6, a jiyan ta rasa a jiya na kwana 6.
Sai da ta ɗauki kwana 6 a cikin cikinta.
Yawwa, tana ta ciwo dai haka, dan ciwon ciki haka dai ce ko jini. Ashe shi ya san wai akwai sauran, wai ya yake ce mana ko da kamar ƴan kumba ce ta rage, ai ni na san dama sai an dawo. To mu kaga tunda ba wanda ya san me yake faruwa ba, shi aikin shi ne kuma shi ya sani.
A iya cewa ganganci yake.
To shi dai ba mu ci, to gashi dai abin da daidai mu dai ya faru da yan uwan mu din kenan dai, Allah ya kawo ta. Kuma kowa abin da yake cewa kenan yana da matsala a asibitin. Duk wanda ya buɗe baki ba mu ji dai wanda ya faɗi wani abin kirki ba gaskiya.
Akwai wata 'yar uwata da aka taɓa kai ta asibitin nan Azahar ɗin, aka yi mata aiki. Gaskiya ta samu matsala sosai, don lokacin da aka kai ta aka yi mata aikin, har 'yan uwanta ma sun ɗan so su ɗan ɗaga abin. An mata aiki, wata ƙawarta ce ma ta kai ta asibitin. To ita an mata aikin fibro, aka yi mata aikin lafiya, aka yi mata aikin. To ta kai ta, gaskiya ita ta samu matsala, har 'yan uwan suka zo suka ce wani asibiti ne aka kai ta aka yi mata wannan aikin, wani irin aiki ne aka yi mata. Sai aka ce wani asibiti ne nan hayin ɗan mani Azahar. Aka zo aikin bai yi kyau ba, aka kai ta wani hospital. Daga ƙarshe ma dai gaskiya ta rasu ita ma dai wannan.
To wani irin matsala ta samu?
Eh, matsalan da ta samu kamar wajen aikin ne gaskiya, wai an samu matsala a wajen aikin.
Wace irin matsala?
Dan daga baya ma har ya zo bayan gida ma ta wajen aikin da ke fita.
Abin da nake so in ji shine ɗan tsaya miki ɗaya. Irin wace irin matsala aka samu da kuma aikin ya kasance?
Eh, aikin ya kasance gaskiya akwai matsala. Don matsalan ta zo tun dai da aka yi mata aiki, da aka kwance mata wurin bai ma yi kyau ba ne wurin. Don ruwan yana fidda ruwa, daga ƙarshe ma dai har ya zo ma har toilet ta wajen yake fita. Aka kai ta wani hospital, har asibiti biyu aka canza mata, ta kwanta a nursing home. Daga nan aka kai ta wani private hospital, babban asibitin, saboda suna da rufin asiri ita matar. Gaba dai daga ƙarshe dai ma ta zo ta rasu, don gaskiya ta sha wahala tunda aka yi mata aikin dai bata kanta dai.
Ita ma ta rasa ranta.
Da na sani, eh, ta rasa ranta gaskiya.
Masu bibiyan mu, kullum abin da muke so ku gano, idan har irin kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba, ya kamata ku yi magana. Ta yaya wani zai zo ya buɗe asibiti a unguwarku har yayi wannan abun, yana tiyata irin har a ce irin yana kashe mutane, amma ba a ɗauki wani mataki ba? To akwai ‘yan uwanta da mijinta ita wannan wadda ta rasa ranta. A labari na gaba za mu kawo muku ku ji yadda abun yake. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani.